Tarihin Hausa da Hausawa. A yau za mu yi nazari mai zurfi kan ɗaya daga cikin shahararrun labaran da suka shafi asalin Hausawa, wato labarin Bayajidda, wanda masana da yawa suka ce tatsuniya ce. To amma bari mu duba labarin mu ga yadda yake da alaƙa da tarihin asalin Hausawa. Wannan labari na Bayajidda ya daɗe yana yawo cikin al'adun Hausawa. Ana koyarwa a makarantu, ana faɗi a dandalin tarihi da muhawara. Amma a tambayar da ke gabanmu ita ce, shin wannan labari na Bayajidda tarihi ne ko tatsuniya ce da aka ƙirƙira domin wata manufa? A cewar labarin gargajiya na Bayajidda, labarin ya ce, shi wannan Bayajidda ana kiransa da suna Abu Yazidu, kuma ɗa ne ga wani sarki na Bagadaza wanda ya kasance babban birnin ƙasar Iraki a yanzu. Ana cewa rikicin gadon sarauta ko kuma wata rashin jituwa ce ta sa ya bar ƙasarsu, ya yiwo hijira zuwa kudu maso yamma har ya samu kansa a cikin daular Borno. A Borno ya auri 'yar sarki, amma daga baya ya tsere saboda wasu saɓani da aka ce sun faru tsakaninsa da sarkin Borno. Daga nan sai ya nufi Daura, inda ya gamu da wata matsala da mutanen garin ke fuskanta. Rijiyar da suke ɗiban ruwa guda ɗaya ta kasance akwai macijiya a ciki, kuma wannan macijiya ta kasance tana hana ruwa ko kuma tana hana ɗiban ruwa ga al'umma a wasu ranakun. Aka samu akasi ranar da Bayajidda ko kuma Abu Yazidu ya sauka a garin Daura, macijiya ba ta bari a ɗibi ruwa a irin wannan rana. An ce ya sauka da daddare, kuma ya sauka ne a gidan wata tsohuwa da ake kira Bayana. Ya buƙaci zai sha ruwa kuma ya ba wa dokinsa ruwa. Sai wannan tsohuwa ta ce masa ai yau ba ranar ɗiban ruwa ba ce, sai dai ya haƙura. Ya tambaye ta dalili, ta faɗa masa labarin wannan macijiya da take hana ɗiban ruwa a wannan rijiya da ake kira Kusugu. Don haka ya ce ta ba shi guga zai je ɗebo ruwa, ba wani abu da zai faru. Ya saɓi takobinsa ya tafi gindin rijiyar nan kuma ya saka gugansa. Yana jawowa sai ga wannan ƙatuwar macijiya ta fito. Nan da nan Abu Yazidu ko Bayajidda, da yake ƙwararren mayaƙi ne, ya yi kararrab ya zare takobinsa ya fille wannan macijiya kai. Ya ɗebi ruwansa ya shayar da dokinsa ya sha, ya koma ya kwanta. Da gari ya waye sai aka tashi da wannan abin al'ajabi cewar ga wannan macijiya an riga an kashe ta. Aka yi ta shelar waye waye ya kashe, mutane suna zuwa suna yin ƙaryar cewa su suka kashe a fadar sarauniya Daurama, sarauniyar Daura. Daga bisani dai aka buƙaci kowa ya fito da kan wannan macijiya idan har shi ya sare. Waɗannan masu iƙirari suka kasa. Daga baya kuma aka sanar da sarauniya cewar akwai wani baƙo da ya sauka a gidan wata tsohuwa, kuma ana tunanin ko shi ne wannan abu. Aka je aka zo da shi, Bayajidda kenan, wato Abu Yazidu. Ya zo ya sanar da sarauniya cewar ƙwarai shi ya kashe wannan macijiya. Don haka ne aka buƙaci ya fito da kanta, kuma aka yi sa'a lokacin da ya kashe macijiyar dama ya ɗauke kanta ya sa a cikin jakarsa. Don haka ya gabatar da wannan kai. Wannan abu ya ba da mamaki, har ita sarauniya Daurama aka ce ta yi iƙirari cewar za ta aure shi ko kuma za ta aura masa 'yarta. Daga baya dai aka ce ta aure shi, kuma har sun haifi ɗa da ake kira Bawo. Wannan Bawo a cewar labarin shi ne ya haifi 'ya'ya wanda suka kasance sun kafa tsarin sarautu a ƙasashen Hausa irin su Daura, Kano, Katsina, Zazzau, Gobir, Rano da Biram. Waɗannan garuruwa su ake kira Hausa bakwai. Kuma an ce shi wannan Bawo wanda ya gaji mahaifiyarsa a matsayin sarkin Daura shi ne ya tura 'ya'yansa domin su mulki waɗannan garuruwa na Hausa. To amma yanzu bari mu ga ko tambayar da ke gabanmu.
Shin gaskiya ne wannan labarin ko kuma ƙirƙira ce da aka tsara domin karantarwa da gina ƙwaƙwalwar al'umma? Wato dai tatsuniya ce da ke tabbatar da al'ada da haɗa kan mutane kenan? To bari mu duba hujjojin da ke ƙalubalantar sahihancin labarin Bayajidda. Masana tarihi da dama sun kawo hujjoji da suka sa labarin Bayajidda ke bayyana a matsayin tatsuniya maimakon tarihi mai sahihanci. Ga wasu daga cikin waɗannan hujjoji. Na farko shine an ce Hausawa sun riga sun wanzu tun kafin zuwan Bayajidda. Masana tarihi sun nuna cewa kafin zuwan Bayajidda akwai mutane da dama da suka zauna a Daura da wasu sassan ƙasashen Hausa irin su Kano ɗin, Katsina, Gobir da sauran ƙasashen Hausa. Suna kuma magana da harshen Hausa, suna da tsarin zamantakewa da shugabanci. Wannan yana nuni da cewa Bayajidda bai zama asalin Hausawa ba kenan, domin ya tarar da su suna da harshen su da tsarin rayuwarsu. Har ma shi an ce tunda Balarabe ne ya zo daga Bagadaza, ta yaya zai zama asalin Hausawa? Har ma an ce lokacin da ya zo baya jin Hausa, daga wannan suna ne aka samar da Bayajida, wato a da baya jin Hausa, to ta yaya zai zama asalin Hausawa kenan? Don haka wannan ƙalubale yana da abin dogaro sosai na tabbatar da cewa wannan labari na Bayajidda tatsuniya ce kawai, ba sahihin tarihi ba. Sannan bayani na biyu shine babu bayani akan sunan Abu Yazidu a tarihin Bagadaza. Masana tarihi da yawa sun bayyana cewa labarin bayyana cewa Bayajidda asalinsa sunansa Abu Yazidu ne daga cikin 'ya'yan sarakunan Bagadaza. Sai dai bincike na tarihi ya nuna cewa babu wani sarkin Bagadaza ko jikan sarki da aka sani da sunan Abu Yazidu a lokacin da ake cewa Bayajidda ya rayu. Wannan ya nuni da cewa wannan suna na iya zama ƙirƙira ko kuma kuskuren bayani daga baka zuwa baka a tsarin ruwayar gargajiya wanda Bature yake kira oral tradition. Bayajidda na iya zama mahaifin Bawo kawai, ba asalin Hausa ba, cewar wasu masana suma da suka ƙalubalanci wannan tatsuniya ta Bayajidda. Masanan suna ganin cewa Bayajidda ba lallai ne shi ne ya haifi Hausa bakwai gaba ɗaya ba, illa kawai yiwuwar shi ne mahaifin Bawo, wanda shi ne shi kuma ake ganin ya kafa tsarin sarauta cikakke a ƙasashen Hausa, domin shi ne ya tura 'ya'yansa suka kafa masarautu masu ƙarfi a ƙasashen Hausa guda bakwai da ake kira Hausa bakwai. Haka kuma wasu masana tarihin sun ce labarin na da siffar tatsuniya fiye da tarihi, wato dai labarin ya fi kama da tatsuniya maimakon tarihi sahihi. Saboda sun ce labarin Bayajidda ya ƙunshi abubuwa da dama da ke kama da alamomin tatsuniya kamar haka. Na farko shine maciji da ke hana ruwa a cikin rijiyar gari. Na biyu, jarumi guda ɗaya da ya zo daga nesa ya ceci al'umma. Na biyu, auren 'yar sarki ko kuma sarauniya ita kanta a matsayin ladan abin da ya aikata na kashe macijiya. Na huɗu, tattare da asalin zuriyoyi bakwai daga ɗan ta ɗaya, wato shi Bawo kenan. Wannan salon labari yana kama da yadda wasu tatsuniyoyi na duniya ke faruwa. Misali, tatsuniyar Robin Hood, Gilgamesh ko Odysseus, wanda aka ƙirƙira domin koyar da darussa da ƙarfafa ƙima ta al'umma a irin ƙasashen Turawa. To me yasa aka gina wannan labari? Masana tarihi da masana al'adu sun fahimci cewa labari irin na Bayajidda an ƙirƙire su ne don dalili kamar haka. Na farko, haɗa ƙabilu daban-daban a ƙarƙashin tushe bai ɗaya. Na biyu, ƙarfafa ikon sarauta da gadon mulki. Na uku, koyar da darussa ta hanyar abin da yara da manya za su iya fahimta. Na huɗu, samar da tushen haɗin kai da ƙima ga harshen Hausa da al'adunsu. Na biyar kuma a taƙaice dai shine domin a samar da wani tushe da zai yi bayani akan tarihin asalin Hausawa. To a kammalawar da za mu yi, za mu duba tarihi ne ko tatsuniya wannan labari na Bayajidda. Da farko dai labarin Bayajidda na ɗauke da darussa masu kyau.
Amma a mahangar tarihi babu tabbacin da ya nuna shi ne ya kafa al'ummar Hausawa. Al'ummar Hausawa sun riga sun wanzu tun kafin zuwansa. Sunansa da asalinsa ba su da shaida mai ƙarfi daga rubuce-rubucen tarihi tun daga tushe a wannan yanki na Bagadaza har zuwa ƙasashenmu na Borno da ƙasashen Hausa. Kuma abubuwan da suka faru da shi suna cike da siffar tatsuniya fiye da tarihi. Saboda haka labarin Bayajidda yana da ƙima a al'adunmu na Hausa, amma a fagen ilimin tarihi ba za a iya ɗaukar shi da cikakkiyar gaskiya ba. Wannan shi ne matsayar wannan tarihi da muka kawo ko kuma wannan labari.